أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الإرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 16 ga watan Shawwal, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda yake yayi daidai da 14 ga watan 4, shekara ta 2026 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Maqamatul Hariri a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Acida. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassara daidai, Allah ka amfanar da mu da wannan karatun da muke yi, Allah ka sanya wannan karatu ya zan sanadiyar samun aljanna firdausi gare mu. Insha Allah za mu tashi al-maqamatu rabi'atu wal arba'una ash-shatawiyya, maqama ta 44, ash-shatawiyya. Hakal Haris ibn Hammamin, Nomo ɗan mai himma ya yi hikaya. Qala ashautu fi lailatin dajiyati dhulam fahimatin limam ila narin tubramu ala alam. Ashautu, nayi nufi, ila narin, zuwa ga wuta, tubramu, da ake kukutawa, ala alamin, bisa ga wani babban duci. To nayi nufin wannan wutar fi lailatin, cikin wani dare, dajiyati, mai tsananin dufin, azzulami, duhanta, jam'u zulmatin, fahimati, mai tsananin baƙin, allimami, wato jela gefen gashin kanta. Ya jingina ta da jam'u limmatin. Ya mai da waton daren nan kamar kaina wanda yake yana da farin gashi, to sai kuma farin nan ya koma ƙirin, kamar yadda ake samun baƙin gashi ya koma fari ga mai hurhura. To shi ko yini shine fari, to da dare ya zo sai ya zan shi ko akasin abin ga, sai ya koma baƙi ƙirin. Ila narin, zuwa ga wuta, tubramu, da ake kukutawa, ala alamin, bisa ga babban duci, wato wanda yake alama ta ta wadata. Haka Larabawa waɗanda mawadata ke mawadatansu, to ko da dare yayi suna hasa wuta saman duci, saboda wanda adda buƙata ko da cikin duhun dare na, to ya san inda zai tasamma. Idan tambaya yake nema, to ya zo wurin zai samu amsa. Idan kuma wani agaji yake nema na samun abin da ya ci kuma zai samu. Alama ta ta wadata. Wa tukhbiru an ƙaramin, kuma wannan wutar tana ba da labari akan cewa lallai akwai karimci wurin nan. Wa kanat laylatan jawuha maqarurun wa jaybuha mazrurun wa najmuha maghmumun wa ghaymuha markumun. Wa kanat, lokacin da ya nufi zuwa ga wannan wuta wadda ake kukutawa, to ya kasance wata dare ta jawuha, sararinta, maƙarurun, mai tsananin sanyi na, sassanta ko ina sanyi na. Don shi ya ce ashatawiyya, ashe kaga cikin ɗari an ka gudanar da abubuwa. Wa jaibuha, kuma aljihunta, maƙarurun, wato mazrurun, mai kubakana, wato don hakan ga lulluɓe take da sanyi ko ina. An yi mata, wato duk inda ka shiga huduwa yake, kaga kamar Zaria kenan, gidan Zaria wando, ko ina yana abin ga hudadde na. Wa najmuha, tauraron ta, maghmumu, wanda an ka suturce na, kaga akwai lu'udi kenan, sama ta ruhe. Wa ghaimuha, girgijin ta, markumu, wanda hauhawa na, alamun da yanayin ɗari. Wa ana fiha asradu min ainil hirba'i wal anzil jarba'i. Wa ana, ni ɗin ga, fiha, cikin wannan dare, in ji Harisu, ya ce asradu, ni ne mafi jin sanyi, min ainil hirba'i, daga ijiyar hanwawa. Ce ba ta iya zama sai tana fuskantar rana, da ta hito kana ganin tana ido biyu da rana saboda sanyi ta kaji cikin idanun ta gaya. Wal anzil jarba'i, kamar kuma taguwa mai ƙazuwa, to sanyin da take ji, saboda kamar in an fasa naman mutum, jiki ne na buɗe, in akwai ƙurji, to duk abin da ya taso ya hiji ne, saɓanin fata wa a sama. To kuma kaga waɗance ne ba a iya suturta su ba, amma kai gautar da ansi taguwata. Wa aqulu, ina cewa, duba laki wa li nafsi, aljanna ta tabbata gare ki kuma ta tabbata ga rayuwata. Ila an tabassara, ana haka dai ina gaggawa in samu in kai inda ni cikin wannan sanyi. Ila an tabassara al-muqida ali, al-muqidu ɗin nan, to sai sun kai mai rafa haka si. Kaga ba al-muqidu wanda a cikin haske shi ka cinka wanda a cikin duhu ba, a wanda a cikin duhu shi ka cinka wanda a cikin haske. Don haka ila an tabayyana al-muqida ali, har sai da aka kai jikina, ma'ana ni cinkayo al-muqida mai hasauta. Wa tabayyana, shi ko ya luru, irqali, sassakata, ko kuma irqali, sassakata zuwa ga wurin nan, wa tabayyana, sai ta tabbatu. Sai zan tun da bai cinka na bai iya gano abin da nake ciki.
Don haka ni ni cinkayo shi, don hakan ga sai sassakata ta tabbata wannan lokaci, dole in gaggawa zuwa wurin nan. Don hakan ga fanhadara ya'dul jamaza. To amma idan ka dibi ibara tai, za ka cewa shi wancan da a cikin haske shi ya cinkayo shi. Saboda abin da ya nuna, idan aka dibi raf'ar da ya yi, almuqidu, wancan da ke hasa wutar, ya cinkayo gangar jikina. Ma'ana lokacin da ya hasa wuta, wata lokaci wuta na buɗawa. To tana abin ga sai ka cinkayo abu kamar walƙiya. In ta jaye kuma sai ka ga baka ganin abin nan. Don haka yana ganin alamun mutum ta bai sai mi inhadara. Sai ya gangara, ya'adu yana sassaka, aljamaza gaggawa. Aljamaza nau'i na sassaka. Shi ma al'adu nau'i na sassaka. Don haka sai a ce ya'adu ya tafi, aljamaza yana sassaka. Wa yunshidu yana rera waƙa, murtajizan bisa ga baharul rajzi. Ce huyyita min khabit laylin sari, hadahu bal ahdahu daw'un nari, ila rahibil ba'i rahbid dari, murahhibin bi dariqil mumtari, tarhaba ja'dil kaffi bid dinari, laysa bi muzwarrin aniz zuwari, wala bi mi'tamil qira mi'khari, idza qsha'arrat turabul aqdari, wa dannatil anwa'u bil amtari, fa huwa ala bu'siz zamanid dari, jammur ramadi murhafus shifari, lam yakhlu fi laylin wala nahari, min nahri warin waqtidahi wari. Ya ce huyyita, yalla a gaishe ka ko a rayar da kai. Wa iza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha. A yi ta gaishe ka, hayyakallahu. Min khabiti, kai ne mai hagwabniyar lailin dare, kuma sari mai tahiya cikin dare. Wai a gaishe ka kai ɗin ga, min bayaniya ta, ba'ib wa bayyin wabtadi fil amkina bi min wa qad ta'ti li bad'il azmina. Huyyita anta, a gaishe ka. Anta khabidu lailin kuma sarin fi lailin. Hadahu daw'un nari. Daw'u hasken annari wuta, hadahu shi ya shiryar da shi zuwa ga wurin ga. Hasken wuta ya sa ka yo nan ko? Ya ce to huyyita a gaishe ka. Bal bari wannan ahdahu, wannan dai hasken na wuta shi ya mai kyauta. Ahada daga gare shi an ka samu can ga hadisi inna ma ana rahmatun muhdatun. Daga ahada na kyauta. Hada ko na shiryarsuwa, ahada ko na kyauta. Wannan minal hadiyya kenan. To hasken nan na wuta shi ya shiryar da shi ila rahibil ba'i zuwa ga mai yalwar gaba. Kaga saboda yalwar ƙirji ne, ba magana ya ga baƙo ya ɓoye ba, sheƙa ma ya tarbo shi. Kaga yana da yalwar ƙirji kenan. Rahabi mai yalwar kuma addari gida, yana da inda zai aje baƙi. Murahibin mai lale-lale maraba bi ɗariƙi ga wanda ya abko cikin dare. Almumtari mai neman komi, mai neman ciyarwa, wa namiru ahlana ɗin nan. Tarhaba kuma yana maraba da baƙo wanda ya abko cikin dare, ka san ko ba kowa ka haka ba, cikin dare a ƙwanƙwasa ma a tashi kuma duk baƙo na. To shi yana maraba da baƙon da ya abko cikin dare tarhaba irin maraba, irin farin cikin ja'dil kaffi mai kaushin tafi, marowaci, irin farin cikin da yake yi bid dinari in ya samu kuɗi. Irin farin cikin da marowaci ke yi ga kuɗi, to iri ne wannan mutumin ka yi ga baƙo. Shi ne tashbihin. Laisa bi muzwarin bai zamo mai takura ba aniz zuwari daga masu ziyara. Wala bi mi'tamil qira sannan ba mai jinkirin gara na ba. Da an yi baƙi yanzu yana kawo abinci. Mi'khari mai jinkiri. Iza sha'arrat turabul aqdari. Iza idan turabu ƙasaisai na al aqdari sassa. Iqsha'arrat sun kai kaushi, wato ma'ana sun ka fitar da ruwa. At-turabu jam'u turbatin. Lokacin da ƙasa ta bushe, wai waɗanda ke yin alkhairi sun ka ɗan kwanta, sun ka ɗan bari. Al-anwa'u taurari, munirtu, wato muɗirtu bi nau'i kaza, wanda ka ce an yi mana ruwa ko umɗirna bi nau'i kaza can, to annau'u jam'i ne, al-anwa'u taurari. Wa dannatil anwa'u taurari irin su sarfa da mi da mi, to sun kai ruwa bil amɗari da ruwan sama lokacin da malka ta wuce. An kai, wato lokacin da dai masu yin alkhairi sun tsaya. To shi wannan mutumin, fahuwa, wato wala bi mi'tamil qira mi'khari iza sha'arrat turabul aqdari wa dannatil anwa'u bil amdari. Sai ya zan jawabin iza ɗin ga ya gabata. Wato bai zamo lokacin da ƙasaisai suka yi kaushi, taurari sun kai ruwa da ruwa, to shi bai zamo mai jinkirin gara ba. To fahuwa, sannan shi wannan mutumin da ka sauka gare shi, kuma hasken wuta ya yi ma, ya shiryashe ka zuwa garai, dan shi Allah labarin fahuwa. Fahuwa jammur ramadi, shi Mai yawan hamburki na, akwai haɓɗi gida ne. Ba a ko haɓɗi sai an ƙone itace. Ba a ƙone itace sai an hasa wuta. Ba a hasa wuta ko sai an aza tukane ko? Ba a aza tukane sai za a girki. Shi ko ba a girki sai ana yawan ciyarsuwa. Shi ko ba a ciyarsuwa sai ana yawan baki. Don hakan ga, wato nau'i na na balaga. Akwai wanda yake nesa na, akwai wanda yake kusa kusa. Kamar su ɗawilun najadi, a ce yana da tsawon dangar mai gida ƙofar garka. To kaga alama dogo na kenan shi ma. To shi ko alama tsayi ko ana ganin ayin Allah su akwai jarumta ko mai ƙarhi na. To duk yana cikin abubuwan da za mu yi cikin ilmul bayan yake shi kuma. Cikin tashbihi da isti'ara da kinaya da sauransu. Can za a samu irin waɗannan. Kinaya ta ta cewa mai alkhairi na, jammur ramadi, mai yawan haɓɓi na. Murhafu shifari, sannan mai yawan kaihi abin ɗwaɗa ma ashifari yuƙaiƙai ne na. Kullun yuƙaƙin gida ne suna an ɗwaɗa su. Ana ɗwaɗa yuƙa ba a yanka. Ai yanzu jibi kana ganin an fara me? Ɗwaɗa yuƙaƙe ko? Yanzu ana fara wasa yuƙaƙe. To shi kullun yuƙaƙin gida ne ɗwaɗe suke, saboda yankan bisashe akai. Lam yakhlu, bai yohin tsarin wato raƙumma. Kullun cikin sukan raƙumma ake. Wato taguwa mai ƙiba, ita ake ce ma alwari. Fi lailin, cikin dare, wala naharin ko yini, sahi da marece, kullun cikin yankan bisashe ake. Wa iqtidahi, da ƙyasta warin ƙyastu, kuma kullun cikin hasa wuta ake. Waqtadani, ya ja ni ila baitin, zuwa ga wani ɗaki, ya ja ni ya ce zo mu je. Zuwa ga wani ɗaki, isharuhu, raƙumman da a cikin gidan nan tahuru suna boda. Da sun ga baƙo kuka suka yi, sun san yanka za a yi. Boda suka yi. Wa a'sharuhu, tukanen, manyan tukane na girki, su ko tafuru suna zaɓarɓaka. Ka dibi abinci mai zafi cikin dare. Sai garin mai. An ce gidan, wato, me yake da suna, wanga na cikin ɗan hili ɗin ga, sarkin Gobir Adiya. An ce yana da wannan, ana isko abincika masu zafi cikin dare. Karimi na. Wa a'sharuhu tafuru. Wa wala'iduhu, kuyangin ne, ‘yan matan da a cikin gidan nan tamuru suna shawagi. Tamuru sama'u mauran. Suna kai kawo. Wato kenan suna rabon abinci. Ko da ni zo akwai baƙi gidan kenan. Ana ta rabon abinci. Wa mawa'iduhu, kaɓukan da a gidan nan, tire-tire na abinci, flat flat, da teburukan da aka aza abinci, taduru suna gewaya, suna shawagi. Wa bi aksarihi, kuma cikin gehe-gehen ɗakunan gidan nan, to adiyafun akwai baƙi. Jalibi, abin da ya jawo ni yunwa, qad jalabahum, ita jawo su, abin da ya kawo ni shi ya kawo su. Wa qullibu, kuma an jirkitar da su fi qalabi, cikin gadan, wato cikin kasko na, yadda an kai min haka an kai musu. Irin mutuntawar da an kai min ita an kai musu. Wa hum yajtanuna, ko da nizo suna ɗasat fakihata, kayan marmarin ashita'i hunturu. Suna jin wuta kenan. Ja'a ashita'u wa indi min hawa'ijihi sab'un izal qatru an hajatina habasa, kinnun wa kisun wa kanunun wa ka'su dilan ba'dal kababi wa kussun na'imun wa kisa. Don hakan ga ko da ya zo wato suna jin wuta. Ana cewa a ɗan kunna hita a irin yanzu zamani na ko. Ɗan kunna saboda ɗari akai. In ka baro sanyi ka fara maraba da abin da ka so. Duk wanda a cikin ɗari, abin da ya so ya arba da wato zahi-zahi. Ya ce to yajtanuna fakihata shita'i, kayan marmari waɗanda ake amfani da su lokacin ɗari. Kaga wuta kenan. Suna jin wuta. Wa yamrahuna, suna nishaɗi da farin ciki, maraha, irin nishaɗin zawil fata'i, ma'abuta samartaka. Allazina lahum hadasatu sinni. Don haka fa akhadhtu ma'akhazahum, sai ni ɗabi'antu da irin ɗabi'arsu. Ko kuma ni shiga irin shigarsu, ko ni riƙo irin riƙonsu, fil istila'i, wajen jin wutan nan. Ni ma sai ni ce bari in ɗan gasa jikina. Wa wajadtu bihim wajda samili. Wa wajadtu, sai ni farin ciki, bihim, da su, wajda, irin farin cikin as-samili, mai maye, bi ila'i, da giya. Da ya ga an aje mai kwalba yanzu yana kama farin ciki. Walamma an saral hasaru, lokacin da ƙuƙunci ya gushe. Sannan alkhasaru, jin ɗarin nan alkhasaru, tsananin sanyi. Wansara, shi ma ya gushe ya tafi. Utina, sai aka zaike muna bi mawa'ida da kaɓukan abinci. Da bari an daidai an gasa jiki, to sai an ka kawo flat flat na abinci. Kal halati, yadda ka san ƙeƙasar ƙuru. Giwa ta haihu daji, kewayi wannan da wata kai. Haka aka kawo su kewayin flat flat. Dauran ya ce ga jewaya. War raudati, yadda ka san dausayuka fadandamu, nauran ga hururuwa. Wato an aza, kana ganin akwai flat flat, an ka aza wasu kayayyaki na marmari. Zashawa za ka aza fadama ta kake. Kuma alhali cikin falo na kake. Wa qad shuhinna, an cika waɗannan tireruwa, bi at'imatil wala'imi, da abincukka irin na buki. Irin Wato abincukkan anganci. Wa humina, an tsare su, min al'aibi wal la'imi, daga duk mai aibanta ko mai zargi, duk abin da haka buƙata an sa ciki. Farafadna ma qila, sai mun hakakkaɓe abin da aka ambata fil bitna, game da aibin cika ciki. Ba an ce albitna ba, cika ciki turisul abin ga yake da suna as-saqama, tana haifar da rashin lahiya, tana haifar da balada, tana haifar da mi. Ga sunan dai zantuka mallamai sun yi ta yi, su Umar ibn al-Khattab da makamantansu. Babu malamai kadiman wa hadisan sun haɗu illa cika ciki. To amma da irin abincukkan da mun ha gani, to gaba ɗaya abin da sun ka faɗa mun kai wulgi da shi. Wa ra'ayna, mun haga al-im'ana, ai haihuwa ma wagga banza harka. Haihuwa fiha, cikin ta, min al-fitnati, yana cikin lura. Ai barin wagga harka ta wuce ga shi a hauka. Sauransu. Mun taɓa haka nan da mun ka sauka Egypt, Novotel Hotel. To da mun ka sauka kuma ɗaya ga watan Ramadan. To Allah so da mun ka shiga wurin nan, duk dai abin da rai ka shawa to an aje shi fiye da buƙata. Hakan ga su waɗanda an Laraba da Turawa ka su suna da wayewa, kuma ba su irin muna ba. A kowa zai ɗibi daidai azanci. To amma dai mu kan, don Allah ya so kowa sai da ya lodin abin da bai iya cin ko kwata dai. Haka an dai, haka mun ka yi. An ka kallon, ka ga lemu ya girman abin kusan rabin kanka, ka gami, ka diba wani za ka yi da wani za ka yi da wani za ka yi. Nama tsoka ta yi girman hannunka. Haka ga yanan, ka rasa wanda za ka abin ga, duk dai mun ka ɗiba kuma mun ka bar shi dole. Inda ba ka za ka yi da shi. Kayan a jima kuma an ka ce lokacin sahur ya yi kuma. Kuma haka ruwa ɗaya za ka sha. Babu abin. To don haka irin wasu har in ka faɗa wani wuri, to za ka ga abin da wa addubaru irin wurin ga, to a cika ciki. Don ba lalle na a sadu da irin wannan abin ba in aka wuce. Don hakan ga wa ra'aynal im'ana, sai mun ga zurfafawa, haihayewa, fiha, game ma da cika ciki, min alfitnati, shi awwayo irin nan. Hatta izaktalna bi sa'il hudami, sai da mun kai awo, mun ka cika cikin mu da irin kwanon alhudami mai yawanci. Ka san mai yawanci ko ka san sai ya ɗibi abin da bai iya cin shi. Sai da kowane mu ya auna. Wa ashfaina ala khadari tuhami, mun kai cinkaya zuwa ga haɗarin gamba. Wai anya ko daga nan sai makewayi. Dan zai yawa wani ka cika ciki ko da aka hamuwa har ya fara gudanawa bai san abin gaba saboda ya ci nama kala kala da mai matsi da mara. Ta'awarna, sai mun ka nemi to a kawo mana mashushal gamar, wai mun kai baye ne abin goge romuwa. Almindil. Ne mun ka ce to ina hankicin kowa na ansat yanzu irin tissue ɗin ga. An ka wanke, an ka goge hannuwa. Summa tabawwa'ana, sannan mun kai tattalin maƙa'ida to wurin zaman as-samar hira. In an cika ciki kaga labari ke zai. Wa akhadha kullu wahidin minna. Kowane daga cikin mu ya shiga ya shulu yana ɗaukakawa bi lisanihi da harshe ne. Wa yanshuru yana wace ma fi siwanihi abin da a cikin zuciya tai, wato abin da a cikin burgami ne, abin da ya mallaka na ilimi. Ma ada shaykhan, bancin mutum guda, tsoho guda, duk taron da annan kowa na bare abin da a cikin rai ne. To amma bancin tsoho guda, mushtabiban faudahu, wanda yake gehen gashin kai ne yayi wake-wake, ma'ana ya fara hurhura. Mukhlawliqan burdahu, kuma barguna nai sun tsuha. Fa innahu rabada, shi kan ya gurhana hajaratan qawiyya, gehe, ya zama ne gehe. Wa awsa'ana, ya yalwata mana hijratan ƙauracewa, yana nesa da mu. Fagazana tajannubuhu, nisantan nan tashi, al wanda yake mujibuhu, abin da ya wajabta shi, multabisun, ya rikitar da mu, gazana, sai husatar da mu. Wa man wa ma wa al tusawi ma dhukir wa hakaza dhu inda tayyi'in shahir. Ko dori wa sifatun sarihatun silatu al. Irin al wadda kake gani ga ismul fa'il ko ismul maf'ul sifa. To ita ma'anarta allazi. In ka ce innal muslimina, kamar ka ce innal ladina aslamu. Wal muslimati wallati aslamat, wallati aslamat ko aslamna. Haka nan yake. Amma sai ce innal muslimina, haƙiƙa musulmi, wal muslimati maza, wal muslimati da musulmai mata, wal muminina. To da inda ka gane ta, haka nan shi ka abin ga. Ismul fa'il na altashi. Don hakan ga multabisun ismul fa'il na iltabasa. Al wanda yake mujibuhu, abin da ya wajabta shi, multabisun, ya rikitar da mu. Shi as-silatu, shi kuma shi as-silatu, multabisun shi as-silatu al. To wannan ƙauracewar da ya mana da ba mu san dalili ba ya baƙanta mana rai. Al-ma'zuru fihi mu'annibuhu, wanda ya caccu Allah wadda rai da nisantan nan da ya yi muna, to ana yin uzuri gare shi. Wanda ya aibanta shi, ko wacce tsohon can gaskiya bai kyauta muna ba, To shi ana cewa wanga ba a zargi nai, saboda kowa ya husata. Illa anna alanna lahul qawla, sai dai haƙiƙa tare da haka mun tausasar da zance ga tsohon, ba mu kausasa mai ba. Wa alanna lahul hadid. Wa khashina, kuma mun ji tsoron al'aula, ƙari, fil mas'alati, cikin tambaya, kada mu yi magana da sauransu a maye mana da abin da wancan muni, a mai ku ƙari ji kawo jawabi daga abin da ba ku iyawa. Don haka wa kullama rumna, duk lokacin da mun kai nufi na an yafi ba shi yi magana kama fibna, duk mun yi magana, au yufida, ko ya kutsa, fi ma afadna, cikin abin da mun ka kutsa, a araba, sai ya kau da kai, i'raba, irin kau da kan al'iliyati, maɗaukaka, anil arzali ne, daga ƙasƙantacce. Al'iliya jam'u aliyin, kasibiyatin jam'u sabiyin. Kaga sibiyatun, sabiyun a mufradi, iliyatun mufradi ne, aliyun. Ka san ko maɗaukaka in sun ka tashi kau da kai daga ƙasƙantacce, to ko ƙurarsu ƙasƙantacce ba su gani. To irin wannan muka yayi muna. Watala in haza illa asatirul awwalin. Duk ɗumin da muka ya ce wannan bai zama sai tsubarar mutanen farko kawai. Tsubara ta kawai, babu wani fa'ida cikin zancen ku. Summa ka annal hamiyata hajathu wan nafsal abiyata najathu. Summa ka annal hamiyya, kamar dai wato jin kai, damuwa, hajathu, ta motsa mai, wan nafsa, rayuwa, al'abiyata, mai kin kaskanci, najathu, ta yi mai asiri. Fadalafa, kamar ta gwada mai bai dace haka ba. Fadalafa, sai ya dugoiniya, wazdalafa, ya kusato mu, wa khala'a, ya sanci, as-salafa, jin kai da girman kai ne, wa bazala, sai ya watsa iya ƙoƙari ne an ya talafa, shi riski walakancin da ya muna ya gyara, shine at-talafi, ya gyara, ya riski ma salafa, abin da ya rigaya. Sun mastara sam as-samiri, sai ya ce to masu sauraro Allah, masu hira, ku dan bani sauraren ku, bani jin ku. Wanda fa ayatun kuɗa kasaili, yadda kasan gebe, alhamir, mai tsaya da ruwa, kamar girgije mai zuba. Wa qala, sai ce indi a ajibu arwiha bila kazibi anil iyani fakannuni abal ajabi ra'aitu ya qaumi aqwaman giza'uhum bawlul ajuzi wa ma an ibnatal inabi. Yace indi a ajibu, mamakai sun tabbata guna, arwiha, ina rawaito su, bila kazibin, babu ƙarya. Ku saurare ni, ina da abubuwan mamakai, kuma abin gada zan rawaitowa ni gani na, anil iyani, daga gani na ido. Don haka fakan nuni, ku yi min kinaya dai tun harko, abal ajabi, ku ce min ga baban mamaki, ya abal ajabi. Haka za ku fara yi min kirari. Ra'aitu ya qaumi aqwaman, ya qaumi, ya ku mutane na, na ga aqwaman, wasu mutane, giza'uhum, kalacin su, baulul ajuzi, bolin tsohuwa, da shi suka rayuwa. Kuma wa ma a'ani, ban nuhin ibnatul inabi, diyar inabi, ba giya ba, don ana ce ma giya al ajuz, to ba giya nake nufi ba. To baulul ajuzi nan ka san ko ba a rayuwa da hitsari. To nan abin da yake nuhi da baulul ajuzi labanul baqarati, nonon nagge. Na gane suna rayuwa da nonon shanu, hillani cikin daji. Wal ajuzu aidan min asma'il khamri, yana daga cikin sunayen giya. Don haka ilgazi na yake musu. Wa musnitina min al a'rabi qutuhum an yashtawu khirqatan tughni min as-sagabi. Wa musnitina, sannan na ga wasu masu suka, min al a'rabi, daga cikin larabawan ƙauye. Duk dai ra'aitu ra'aitu ɗin can kai mai nasba, don shi ya ce ra'aitu musnitina qutuhum, abin da abincin su, an yashtawu, su ko su gasa su soye, khirqatan, kyalle, da shi suka rayuwa. Tuguni, kuma kyallin nan na wadatar suwa, min sagabi, daga yunwa. To al khirqatu nan ga al qit'atu min al jarad, gargen hwara, fari suka rayuwa da shi, shi al khirqatu nan. Don haka gasa hwara su bai. Wa qadirina mata ma sa'a sun'uhum aw qassaru fihi qalu dhanbu lil hadabi. Ra'aitu qadirina, na ga wasu masu cikakken iko, amma mata, duk lokacin da sun'uhum, aikin su, sa'a, ya munana, aw qassaru, ko sun ka gajarta, fihi, cikin aikin su, qalu, sai su ce azzambu, laihi ya tabbata, lil hadabi, ga yanga, ganyen itace. To ina cikakken iko yake, kuma an ce masu cikakken iko, kuma an ce aiki ya ɓace? Akwai cin karo. To alƙadiru nan ga fa addabihu, mai dahuwa abinci, fil qidri, cikin tukunyar ƙarhe. Wal qadiru, shi ko al madbuhu, abin da an ka dafa, fiya, cikin tukunyar ƙarhe. Don haka daga alƙidru na, ba iko ba kenan. Ra'aitu qadirina, na ga masu dahuwa abinci. Mata ma sa'a sun'uhum, duk lokacin da abincin da an ka dafa ta yi cikin shege, ana dafa abinci ya cikin shege ko sashe ya dafa ya ƙi dahuwa. To aw qassaru fihi qalu, ko kuma an ka daɗe ba ƙara dahuwa ba, sai su ce laihin itace na. Kaga haka ai abin yake ko.
Wa katibina wa ma khaɗat anamiluhum harfan wala qara'u ma khudda fil kutubi. Wa katibina, na ga wasu marubuta, amma kuma wa ma khaɗat anamiluhum, faruttan su ba su taɓa rubuta harfan harafi ba. Ko ba marubuta na ba kenan. Wala qara'u, kuma ba su taɓa karanta ma khudda, abin da an ka rubuta, fil kutubi, cikin littafai ba. To alkatibuna nan kan alkharrazuna, maɗonka su yake nuhi, badukai. Yuqalu, ana cewa kataba siqa, ya ɗunki salka. Wal mazadata, da tannawara, ita dai ƙaramar salka ita ma. Iza kharazahu ma, in ya ɗunke su. Wa katabal bagalata, shi ma awin naqata, iza jama'a baina shafraiha, idan ya kama farjin taguwa ko alfadara ya ɗunke bakinta don gudun ka ai bayanta. To shi ma ana cewa kataba. Don hakan ga alkitaba shi ma ana amfani da shi ɗunki. Iza jama'a baina shafraiha wa khadahu ma, ya ɗunke su. Qala sha'iru, wani mawaƙi ce: La ta'mananna fazariyan khalawta bihi ala qalusika waktubha bi asyari. Lan kada ka amince ga fazariyan baduku, khalauta bihi, da kake banta da shi, ala qalusika, bisa ga watun ɗan dukushinka, in dukusayinka. Waktubha, ka ɗunke su, bi asyarin, da hwatu. Kaga waktubha shi a mahallu shahidi, waktubha, ka ɗunke, ka ba ka rubuta ba. Wa tabi'ina uqaban fi masirihim ala takammihimu fil bayd wal yalabi. Wa tabi'ina, na ga wasu masu biyar, uqaban, gaggafa, fi masirihim, cikin tahiyarsu, suna bin kashiga, ala takammihim, kuma tare da lulluɓe wasu, fil bayd, ga kwalkwali, wal yalabi, da sulke. Kai ka bin kana cikin sulke ka lulluɓe, sannan a ce ga ka bi tsuntsu sama kana bi ne, ba shi yiwa. Al-uqabu nan ga arrayatu, tuta yaka nuhi. Tuta ga kaga ai fi masirihim, don hakan ga suna ɗauke da tuta, sun bi tuta. Ko dore mayaka wanda an riƙe da tuta ba na can ba, to saura na biye da shi. Ita al-uqab tuta, suna bi ne alhalin suna cikin kwalkwali da sulke, tunda yaƙi na aka yi. Kaga magana daidai take, ashe ba wancan tsuntsu an ka biya ba. Wa kanat rayatun nabi sallallahu alaihi wasallam tusamma al-uqaba. Tuta annabi alaihi salatu wassalam ta kasance ana ambatunta al-uqab, gaggawa, kashiga. Wa muntadina zawi nublin badat lahumu nabilatun fansanaw minha ila al-harabi. Wa muntadina, na ga wasu 'yan daba masu cin majalisa, zawi nublin, ma'abuta hankali, badat lahumu nabilatun, sai zaɓaɓɓen mace ta bayyana gare su, fansanau, sai sun ka jirkita, minha, daga barinta, ilal harabi, zuwa gudu. Mace ko mai kyau ba abin tsoro ta ba. To amma sun ga nabila ta bayyana kuma sun sheƙa da gudu. To annabilatu nan ga fa aljifatu, mussa yaka nuhi. Wa minhu, ana cewa tanabbalal ba'iru idza mata wa arwaha, ya'ani natana. Raƙumi in ya mutu yayi wari, to sai a ce tanabbala. To shine abin ga annabila, daga gare shi an samu wannan. Ko nabula sai a ce yambul. An ka ɗauki annabil. Wa usbatan lam taral baital atiqa wa qad hajjat jusiyan bila shakkin ala rukabi. Yace wa usbatan, na ga wasu taron jama'a, lam taral baital atiqa, ba su ga ɗaki daɗaɗɗe ba, ɗakin Ka'aba. Amma wa qad hajjat, kuma ga sun yi hajji, jusiyan, kuma gurhane, ala rukabi, bisa guwayyansu. Ba su koyi hajji ba. Ana hajji ba ga ɗaki ba. Ma'ana hajjat jusiyan, ay galabat bil hujjati mujadilina jasina ala rukabi. Galabat, ita wannan jama'a ta rinjaye, mujadilina, masu jayayya. Kuma masu jayayyan nan jasina, suna gurhane, ala rukabi, akan guwayyunsu. To wannan jama'a sun rinjaye su bil hujjati, da hujja, shi an ma'ana hajjat. Hajjat, sun rinjaye, jusiyan, waɗanda an masu husuma gurhananni. To shine ya ce wa jusiyun jam'u jasin. Wa niswatan ba'da ma adlajna min Halabin sabbahna kazimatan min ghairi ma ta'abi. Wa niswatan, na ga wasu mata, ba'da ma adlajna, bayan sun yi tafiyar dare fa, tsakiyar dare, min Halabin, daga garin Halabu, sabbahna, wai sai ga sun waye gari, kazimatan, garin Kazimatu, min gairi ma ta'abin, kuma babu wahala. Mutum na fa cikin daren ga ya tashi ya taka ƙasa, a ce wai ya hita Lagos kuma bai wahala ba, ko da safe ta waye, ko da mota ƙaƙa, balle da ƙafafu. To nisa na, wuri na mai nisa tsakanin Halabu da zuwa Kazimatu. Amma ya ga matan da sun kai taya, ko maza sun kai ƙaƙa, balle mata. To nan kazimatun fa fi hazal mawdi'i min kazamal gaiza, ya haɗe hushi nai. Na gane su min Halabin, daga garin Halabu. Sabbahna, sai sun ka waye gari alhalin su kazimatan, suna masu haɗe hushi. Sun haɗe hushinsu. Min gairi ma ta'abin, babu wahala wajen haɗe hushi. Cikin sauƙi sun ka haɗe shi.
Ba wai Kazimatu sun ka bayyana ba, ba Legas ya bayyana ba. Wa mudlijina sarau min ardi Kazimatin fa asbahu hina laha subhu fi Halabi. Wa mudlijina, na ga wasu da sun ka ɗibi dare maza, sarau sun yi tahiya min ardi Kazimatin daga ƙasar Kazima. Amma fa asbahu sun ka waye gari hina laha subhu, ya hil as-subha ɗin nan don mata. Lokacin da sahiya ta bayyana sai sun ka waye gari fi Halabin garin Halabu. Yana yiwa in wancan bai yi ba ko wanga bai yiwa. Don haka ga fi Halabin ai asbahu yahlibuna labana, sun ka waye gari suna tatsan nono. Na ga wasu kenan suna ɗiban dare daga garin Kazimatu, sun ka waye gari da ko da waye sahiya ta waye suna ɗiban nono, ba Halabu sun ka bayyana ba su kuma. Kaga kenan alkazima mai haɗe hushi, alhalab shi ma ana amfani da shi nono, kuma ana amfani da alkazimatu da alhalabu sunan garuruwa. Wa yafi'an lam yulamis qattu ghaniyatan shahadtuhu wa lahu naslun min al-aqibi. Wa yafi'an, na ga wani saurayi da ya tsatsata, lam yulamis ghaniyatan, bai taɓa shahar ni'imtattan mace ba qattu da ɗai. Amma shahadtuhu, ni gane shi, ni halartai, wa lahu naslun, gashi da ɗa, min al-aqibi, kuma na bayanai. Ka ba haka nan ku bai yiwa. Don haka annaslu na nan ga hahuna al'adu, sassaka aka nuhi. Ni gane shi wa lahu naslun, yana sassaka, min al-aqibi, daga gaban ƙafa. Wato ni gane shi yana gudu. Don hakan ga wa minhu qawluhu ta'ala, wa qala ta'ala wa hum min kulli hadabin yansiluna. Wa hum su yansiluna suna gangarowa min kulli hadabin daga dukkanin tudu. To kaga sassaka suna abin nan. Don haka wal aqibu nan ga mu'akhkharul qadami, can majinkircin gaban ƙafa. Don haka dudduge kenan da muka ciya. Wa sha'iban ghayra makhfin lil mashibi ba da fil badwi wa huwa fatiyus sinni lam yashibi. Wa sha'iban, na ga wani mai hurhura. Sannan gaira makhfin lil mashibi, bai zamo mai ɓoyewa ɗin nan ga hurhura ba. Bada sai ga ya bayyana fil badwi cikin daji, wa huwa fatiyus sinni, yana mai ƙananan shekaru, saurayi, lam yashib, bai hurhura ba. Ga can an ce sha'ib na, kuma yanzu nan an ce lam yashib. Don haka ash-sha'ibu hahuna mazijul labani, wai mai haɗa nono ya kame. Mai garwaye nono, mai kiɗe shi, shine sha'iban. Kenan ra'aitu sha'iban, na ga wani wanda ke waton kiɗe nono, ghaira makhfin lil mashibi. Waton ba wanda yake ya ɓoye ba lil mashibi ga wannan nono abin kiɗewa. Don haka bai ɓoye nonon ba, in an ce makhfin ko mukhfin bai ɓoye ba, ba mai ɓoyewa na lil mashibi ga ki ɓoye nonon nan ba. Bada ko da ni gane shi wanga mai kiɗin nonon ga ya bayyana fil badwi cikin daji wa huwa fatiyus sinni, yaro na ashe lam yashib bai ma da hurhura. Shi na ka wanga aiki. Kaga kenan babu iskali. Almashibu shi ko allabanul mamzuju, nono wanda an ka kiɗe. Wa yuqalu, ana cewa mashibun bil ya'i, ana cewa mashubun bil wawi. To shi na ya ce wa murda'an ko? Wa murda'an bi libanin lam yafuh famuhu ra'aytuhu fi shijarin bayyin as-sababi. Wa murda'an, na ga wani yaro wanda aka ba nono, wanda ake shayarwa bi libanin da nono, lam yafuh famuhu, baki ne bai buɗe ba yayi magana. Ma faha famuhu kenan. Amma ra'aituhu, sai ni gane shi, fi shijarin, cikin husuma, alhali ne bayyina sababi, mai bayyanannen sababi, yana ta hitina. To ashijaru na nan ga waton almihaffa, wato yana nuhin darbuka. Ma lam takun muzallalatan, amma in ba a mata ruhi ba, darbukar da ba a ruhi ba. Fa in zullilat, in an ruhe ta fa, fa huwa alhaudaju, ita ake ce ma alhaudaj, amma nan duk darbuka muke cewa. To ita yake nuhi da cewa ra'aituhu fi, ga yaron nan fi shijarin cikin darbuka, buɗaɗɗa kenan. Kaga ba kenan na gane shi cikin hitina ba, tunda ko baki bai da. Wasababu hahuna alhablu, ai bayyana mai bayyanannen as-sababi, yaggiya ta ba bayyanannen sababin can ba da hitina. Wato ni gane shi cikin darbuka wadda adda yaggwai. Wa minhu qawluhu ta'ala falyamdud bi sababin ila as-sama'i. Man kana yadhunnu an lan yansurahu Allahu fid dunya wal akhirati, to falyamdud bi sababin, shi miƙe igiya ila sama'i zuwa sama ko, sai shi rataye ta shi hangin ɗan kai ne, sai shi kace shi faɗo. In ya mutu, sai shi gani shin dubarun ga nashi in ya mutu, mutuwar ga na gusan mai abincin da yake ji na baƙin ciki ko ƙaruwa zai yi? Ƙaruwa zai yi. Don hakan ga in dai wannan abin da zai yana gusan mai damuwa, to Allah ba zai taimaki annabi ne ba. In ko abin nan na ƙara mai damuwa, tabbas Allah zai taimaki annabi ne. To shi na ya ce, wa zari'an zurratan hatta idha husidat sarat gubaira yahwaha akhu darabi.
Wa zari'an, na ga wanda ya shuka zurratan dawa, hatta idza husidat, wai ana girbe ta, sarat, sai ta koma gubaira'a, sai ta koma wato tsire mai ban shawa ko wanda ake ci, algubaira'u, sai ta canza salo kenan. Ko kuma ta koma banju, kamar irin su babba jibji, sai ta koma dawa ta, amma ana girbewa sai ta tashi daga wannan dawa da ake cin abinci, sai ta koma wani mummunan tsire wanda in an ci shi yana bugassuwa, sai ta koma banju. Ya hawaha akhu ɗarabi, kaga akhu ɗan uwan aɗɗarabi, farin ciki, ɗan shaye-shaye, ya hawaha, ita yaka shawa. Ya ga tsiren daga, dawa ta koma daga. Duk manomi wanda ɗan daga mai sayar da daga, in ya zo gona ta ga ta koma ta daga, ai daɗi yake ji. Yake ta yi abki ko ta yi ciniki, an yi sayan ta. To shi na ya ce sai ta koma haka nan. To algubaira'u nan ga al-muskiru, abin da ke bugassuwa ake nuhi. Ba ga ana giyar dawa? Ai da an girbe ta sai ga sun yi giyar gero, sun yi ta dawa, sun yi ta kaza, an yi ta dabino, an yi ta inabi, an yi ga sunan dai. To shi na ya ce algubaira'u al-muskirul muttakhazu, abin da ke bugarwa wanda aka riƙa mina zurati daga dawa. Wa yusamma aidan, ana ambato ne kuma as-sukurkatu. As-sukurkatu bi dhammi sin wal kafi. Wa fil hadisi, ya zo cikin hadisi, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce: "Iyyakum wal ghubaira'a, ina yi muku kashedi da gubaira'u, fa innaha khamrul alam, giya ta ta ajamawa, giya ta ta talikai." Wato kashedin ku kenan da giyar dawa ko giyar abin ga. Wa rakiban wa huwa maghlulun ala farasin qad ghulla aidan wa ma yanfakku an khababi. Wa rakiban, na ga wani mahayi, wa huwa maghlulun, kuma amma ga ya mai kukumi, ala farasin, kuma bisa ga doki, qad gulla, an koma fa wato ɗaure shi, aidan kuma, amma wa ma yanfakku, bai gushe ba, an khababin, daga cikin sassaka. Ana ɗaure mutum kuma shi kama gudu. Al-maghlulu hahuna al-adashanu, mai ƙishirwa. Ana cewa ghalla ai adisha, ya yi ƙishirwa. To kaga wanda as saman doki, ai wa rakiban wa huwa maghlulun. Na ga wani mahayi alhali ne na wanda an ka ƙishirwan tassuwa ruwa. Ala farasin, bisa ga doki, qad gulla aidan, an koma matsuwa ta ƙishirwa. To kaga ko ma yanfakku an khababin, don niyya yake cimma ruwa. Dole ya ta gudu. Wa za yadin ɗuluƙin yaqtadu rahilatan musta'jilan wa huwa ma'surun akhu kurabi. Wa za yadin, na ga wani ma'abuci hannu, ɗuluƙin, sakakki hannuwa ne biyu. Yaqtadu, amma kuma ga yana jan rahilatan taguwa. Musta'jilan, kuma yana gaggawa. Amma huwa ma'surun, kuma ga ya ɗaurarre, akhu kurabin, ma'abuci baƙan ciki. Ga ba ɗaurarre na ba ko. Al-ma'suru allazi yajidu al-asara, wanda ke jin hitsari ya matsai. Wa huwa ihtibasul bawl, kangewar boli. Ga ko dole na akwai damuwa ko. Musta'jilan, dole na shi ta gaggawa, ya ta gudu. To shine ma'surun, wanda an ka matsa kenan da hitsari. Wa jalisan mashiyan tahwi madiyatuhu bihi wa ma fil lazi awradtu min riyabi. Wa jalisan, na ga wani zaune, ko mashiyan, kuma yana tahiya. Anya. Madiyatuhu, kuma taguwa ta, tahwi bihi, tana surmuyowa da shi, wa ma fil lazi awradtu min riyabi. Min riyabin kokonto, wa ma bai zama fil lazi awradtu ga abin da tuzgo. Zaune yake, tsaye yake, tahiya yake. To aljalisu al'ati Najdan, wanda ya tafi ƙasar Najadu. Ko da ana ce ma Najadu aljalis. Can cikin Lamiyatu Shanfari akwai shi ko. Fa asbaha minni bil gumaisa'i jalisan fariqani mas'ulun wa akharu yas'alu. Ce akwai mutum biyu sun, jam'i biyu sun tabbata, sun zauna, suna rawaitowa da gare ni. Fariqani mas'ulun wa akharu yas'alu. Fa asbaha anni bil gumaisa'i, alhali na jalisan ina mai nufin Najadu. To shi an mahallu shahidi. Don hakan ga suna cewa faqalu laqad harrat bi laylin kilabuna faqulna adhibun assa am assa fur'ulu. Sun ka ce to mun ji karnukan mu na haushi cikin dare. Faqulna, sai waɗannan sun ka ce to kila azi'ibun assa, yakan yi kila sayaki na fa yayi shawagi cikin garin ga. Am assa fur'ulu, ko karin biki. Don haka yana yiwa kura ta ta yi yawo. Sun ka ce to fa in yaku min jinnin la abrahu dariqan wa in yaku insan ma ka hal insu taf'alu. Sun ka ce in dai aljani na yi haka to wallahi abin ga. Don falam taku illa nab'atun summa hawwamat. Babu abin da in rura ɗaya mun ka ji sai mun ka ji shiru. To in dai aljani na la abrahu dariqan, wallahi yayi gaggawa. Wa in yaku min insin ma ka hal insu taf'alu. In ko mutum na ba haka mutum ka yi ba. To ila dai akhiril abyat, Lamiyatu Shanfari. To kaga aljalisu, wato allazi qasada aljalasa, aljalasu Najadu. To.
To kenan wa jalisan, na ga wani mutum mai tahiya, Najadu hala kaunihi mashiyan, yana tahiya, ba na zaune na da mai tahiya ba. To shi na ya ce al'ati najadan wal mashi allazi kasurat mashiyatuhu. Kaga wanda shi kuma ba tahiya yake ba, a'a, dabbobi ne sun ka yawaita. Don haka wa jalisan, na ga wani mai nuhin Najadu, alhali ne mashiyan, kuma na ga wanda yake yana da yawan dabbobi, tahwi madiyatuhu bihi. Kaga babu iskali kenan, an walwale shi. Aljalis almashi. Don haka ba mai tahiya na ba, mai zauna na ba. Allazi kasurat mashiyatuhu. Wa alaihi fassara ba'dhum qawlahu ta'ala animshu, Allah shi yalwatar da dabbobinku, animshu wasbiru ala alihatikum. An fassara haka nan ka annahu du'a'un lahum, sai ya zan animshu ma'ana ta addu'a ta gare su, bi kasratil mashiyati, da yawan dabbobi, wan nama'i, da kuma daɗuwa, wal barakati, da albarka. Wa ha'ikan ajzama na kila go. Wa ha'ikan ajzamal kaffaini za kharasin, fa in ajibtum fa kam fil khalqi min ajabi. Wa ha'ikan, na ga wani masaƙi, amma kuma ajdama ko ajzamal kaffaini, mai katsaccen tahi. Ya za a yi ɗunki, maɗunki da hannu kuma babu tahi, an kace su. Ka ba za kharasin kuma ma'abuci, wato abin ga me yake da suna, akhras, wanga wanda bebe, za kharasin, wanda bai iya magana. To fa in ajibtum, in kun yi mamaki, fa kam fil khalqi min ajabin, ai zai yawa an ka samu abin mamaki cikin talikai. To alha'iku hahuna nan ga allazi iza masha, ba maɗunki aka nuhi ba, a wanda in ya tahiya harraka, yana kama motsar da mankibaihi, kafaɗu nai, wa fajjaja, sai ya bubbuɗe, baina rukubataihi, tsakanin ƙafafu nai, guwayya ne, wato katattaru nai, awo mai gwami yana targoji. To iri nai. To kaga shi aka nuhi da alha'iku. Na kan ga don an ga mutum gwami da tarkoshi kuma aka gane da katsatsen tahuna, ba abin mamaki na ba. Amma maɗunki a ce ga yana ɗunki kuma an kace tahuna, shi abin mamaki. Wa za shaɗaɗin ka sadrin rumhi qamatuhu, sadaftuhu bi Minan yashku min alhadabi. Wa za shaɗaɗin, na ga wani ma'abuci wato tashin husuma, ma'abuci daidaici, wanda adda wato kamar matsakaici dai. Matsakaici, ka sadrin rumhi, yadda kasan gaban mashi, wato kamar ka sadrin rumhi qamatuhu. Qamatuhu tsayi ne, ka sadri, yadda kasan gaban ar-rumhi mashi, wato mutum dai wanda a straight. Kaga mashi ai ba lanƙwashe yake ba. Mutum na ni gani wanda an miƙe daidai. Sadaftu, kuma sai ni koma haɗuwa da shi, bi Minan, can Mina, yashku, yana kai ƙara, min alhadabi, daga doro. Shi na a tsaye, shi na an mai doro. Ha baiwa. To alhadabu huwa martafa'a min al-ardi, tudu aka nuhi. Wa hum min kulli hadabin yansiluna ko? Ka gani, ai min kulli hadabin, alhadabu tudu. Suna gangaruwa min kulli hadabin, daga tudu. To kenan wancan mutumin da an ma'abuci tsayi, tsayi ne na nan, amma can Mina yana kai ƙarar tudan. Yana cewa tudu yawa garin ga yawa. To ga ba doro ya kai ƙara ba. Wa sa'iyan fi masarratil anami yara ifrahahum ma'saman kazzulmi wal kazibi. Wa sa'iyan, na ga wani mutum mai faɗi tashi, yana ɗawainiya da aiki, fi masarrati, cikin abubuwan da ke faranta ran al'anami, talikai. Amma kuma wai yara ifrahahum, yana ganin faranta musu rai, ma'saman, zunubi na, kazzulmi, yadda kasan zalunci, wal kazibi, da ƙarya, haramun na kenan. Kuma faɗi tashi ɗaya kai, ya za a iya faranta ma talikai rai. To ifrahahum ɗin ga da an kai fa, to al ifrahu isqaluhum bid-daini, nauyayar da su da bashi. Wa minhu qawluhu alaihi salatu wassalam, la yutraku fil islami mufrahun. Kada a yadda a bar wanda bashi ya nauyayas fil islami, cikin musulunci. Ai musaqqalun min ad-daini, wanda bashi yawa katutu, aw yuqda anhu dainuhu, ai hatta yuqda anhu dainuhu. Ayi ƙoƙarin lalle sai an biya mai bashi ne. To shi at ma'ana al-ifrahu. Kenan mai faɗi tashi na wajen faranta ma talikai rai. Yara ifrahahum, yana ganin nauyayar da su cikin bashi, ba faranta musu rai ba. Ta sai ya zan baitin lahiya telau. Wa mughraman bi munajatir rijali lahu, wa ma lahu fi hadisil khalqi min arabi. Wa mughraman, na ga wani wanda an ka sa matsananin kwaɗayi, bi munajatir rijali, shi yana son ganawa da mutane, ya ta asiri da su ana labari. Bi munajatir rijali lahu, yana son a tattauna da shi. Sai dai kuma min arabin, buƙata, ma lahu, bata zamo gare shi ba, fi hadisi, cikin labarin alkhalqi, talikai. Ga ya mugun son labari yake da mutane kuma bai da buƙata da haka. Kaga bai yiwuwa kenan, ba mughram na ba kenan. To alkhalqu ɗin ga da an ka ambata hahuna nan ga alkazibu, ƙarya.
Ana mai jam'i al-khuluq. Wa minhu qawluhu ta'ala in haza illa khuluqul awwalin. Wannan bai zama face ƙaryace ƙaryacen mutanen farko. Kaga in haza illa khuluqu. To shine al-khalqu can da ya ce.
Wa za zimamin wafat bil ahdi zimmatuhu wa la zimama lahu fi mazhabil arabi.
Wa za zimamin, na ga wani ma'abuci ya giya kiyaye alƙawali kenan. Wafat bil ahdi zimmatuhu, zimma tai alƙawiya ne, wafat ta cika bil ahdi da alƙawali. Sai dai wala zimama bai da kuma alƙawali, babu ya giya lahu gare shi fi mazhabi cikin hanyar al'arabi Larabawa. To wancan alƙawali ko alƙawali na azzimamu sani fa. Alƙawali azzimamu na biyu ɗin ga jam'u zimmatin. Wa hiya al-bi'rul qalilatul ma'i, ma'ana na ga wani ma'abuci alƙawali mai cika alƙawali, sai dai bai da rijiya mai ƙananan ruwa, wato ƙauye cikin Larabawa. To kaga ana samun ayin mutumin kirki mai cika alƙawali bai da rijiya. To rijiya abbai da ba, alƙawali abbai da ba. Don haka azzimamu na biyu riyoji abbai da. To shine, don haka wa'ana bil mazhabi yana nuhin al mazhab ɗin ce ne wa al maslak mashiga. Wala zimama lahu ay la bi'ra lahu fi maslaki al arab. Ay ma lahu ibarun ko ma lahu abarun duk ana cewa. Bai da riyoji qalilatul ma'i waɗanda ‘yan kaɗan masu kaɗan nan ruwa fil badwi, shi amma ma'ana fil arabi cikin ƙauye, cikin daji kenan.
Wa za quwan mastabanat qattu linatuhu wa linuhu mustabinun ghairu muhtajibi.
Wa za quwan, na ga wani ma'abuci ƙarhi, mastabanat qattu linatuhu, taushi ne bai taɓa bayyana ba da ɗai, mai ƙarhi na. Amma walinuhu kuma sai ga taushi ne mustabinun ya bayyana gairu muhtajibin kuma ba ɓoye yake ba, bai sha makantu ba. Kaga dai dole ƙarhi guda taushi guda ba taushi na ba. To allinu ana nufin wa nakhilu daqali, watun dabino, watun dabino, wanga dabino abin ga me yake da suna? Awo, dabino busasshe kuka ce, me kuka ce mai? Abin ga, dagalla kuka ce mai nan mu. Wa minhu qawluhu ta'ala ma qata'tum min linatin, watun dabino wanda an mai kaɗawa, dogo dabino shi suka ce. Eh, watun dogon dabino shi an nakhilu daqali. Dabinnai masu tsayi. Ma qata'tum abin da kun ka katso min linatin na dogayen dabinnai. To shine an linu. Don hakan ga walinuhu dogayen dabinnai ne mustabinun sun bayyana kenan. Gairu muhtajibin wa ka iya ɓoye dabino. Dogaye na kaga suna abin ga. To shi yake nufi, don haka kenan akwai wani ma'abuci ƙarfi wanda taushi ne bai taɓa bayyana ba, alhali dabinnai ne ga hili suke. Kaga kenan babu cin karo.
Wa sajidan fawqa fahalin ghayra muktarisin bima ata bal yarahu afdalal qurabi.
Wa sajidan, na ga wani mai sujuda, fawqa fahalin, saman karo amale. Gaira muktarisin, bai ma kula ba bima ata da abin da aikatawa. Bal yarahu, abin da yake gani yana maganin wannan afdala mafi falal alqurabi ibadodi, mutum ya kama sujuda saman amale. Alfahalu nan ga alhasiru, shimfiɗa yaka nuhi. Almuttakhaz wadda an ka riƙa min fihalin nakhali daga watun ɓawon dabino. Kaga ai tana da wahala kan ko ba ta da taushi. Ana ma karhanta yin sallah ai saman katifa ko. Saboda taushin da gare ta ba a samun abin ga. Saɓanin waccan.
Wa aziran mu'liman man dhalla ya'ziruhu ma'a taladdufi wal ma'zuru fi sakhabi.
Wa aziran, na ga wani mai karɓa hanzari. Mu'liman, amma kuma shi a cikin raɗaɗi. Man dhalla ya'ziruhu mu'liman, yana mai raɗantar da man dhalla wanda ya yini ya'ziruhu yana biɗa hanzari nai. Ma'a taladdufi kuma wanga da ka biɗa hanzari ne tare da lallashi fa. Shi al'aziru shi an mu'limu. Wal ma'azuru shi ko wanga da an kawa uzuri fi sahabin yana taya yana ta hitina. Ka shi yadda dai a ce yayi shiru ko tun an karɓi uzuri ne. To al ma'azuru nan ga, to al'aziru nan ga fa al-khatinu mai salayarwa, mai kuidu, wanzami. Wa aziran, na ga wani wanzami, shi aziran, mu'liman, wanda ka raɗaɗantar da man dhalla wanda ya kasance ya'ziruhu yana wa kuidu. Kaga wanzami ko na sa ciwo ai ga wanda ya kawo kuidu. To shi ya gani. Ma'a taladdufi kuma tare da hukasa a ɗaure mai idanu a yini a lallasai. Amma tare da hakan ga wal ma'azuru yaron ga da za a wa kuidu fi sahabin kuwa ya kai yana ta hargowa. To kaga wal ma'azuru shi ko al makhtunu abin wa kaciya. To shi yaka nuhi.
Wa baldatan ma biha ma'un li mughtarifin wal ma'u yajri alaiha jarya munsaribi.
Wa baldatan, na ga wani gari ma biha ma'un babu ruwa cikin ta li mughtarifin ga mai kwanhwata. Amma wal ma'u ga ruwa kuma yajri yana gudana alaiha akan ta jarya irin gudanan munsaribin makwarara.
Albaldatu nan ga alfarjatu, alfurja, alfarja ko alfurjatu kawa. Bainal hajibaini, wadda tsakanin gyara, wannan kawa. Wa tusamma aidan albalja. To ita aka nuhi da albaldatu. Don haka kaga na ga wata kawa ma biha ma'un. Ina za ka samun ruwa nan ga? Ba ka samun ruwa tsakanin gyara. To shi yaka nuhi, don haka ga ba gari na wanda yake babu ruwa gare shi ba. Sannan na ga ruwa na gudana ciki ne. Wa qaryatan duna ufusil qada shuhinat bidailamin aishuhum min khulsati salabi. Wa qaryatan, na ga wata alƙarya, duna ufusil qada, alƙarya ta wa, amma ba ta yi girman gijin durwa ba. Amma alƙarya ta. Shuhinat, an cika ta, bidailamin, da jama'o'i, taron jama'a. Aishuhum, abincin su, min khulsati, daga ɓawon, as-salabi, abin da anka kware na icce. Shi suka rayuwa da shi. Alƙaryatu baitun naml, gidan tururuwa kanu. To ya ga gidan tururuwa ko bai girman gijin durwa ba. Shi ne ce baitun nan. Wannan wadda ya lamu nan gaba taron jama'a kanu, annamlu kasiru, ne ga wai taron jama'a shi an ma'anat. Shuhinat, an ka cika ta, bidailamin, da tururuwa. Wa khulsatu salabi nan ga liha'u shajari, ɓawon icce dai.
Wa kawkaban yatawara inda ru'yatihi al-insanu hatta yura fi amna'il hujubi.
Wa kawkaban, na ga wani tauraro, al-insanu, mutum, yatawara, yana ɓoyuwa, inda ru'yatihi, gun gani ne. Hatta yura, sai an ga mutum ya tabbata, fi amna'i, cikin mahi tsaron, alhujubi, shamakku. Tauraro na ni gani, amma mutum na ɓoyewa in ya ganai. Sai an ga ka shiga, ko kuma hatta yura fi amna'il hujubi, sai an ga tauraron nan cikin ya ɓace, sannan mutum ka hitowa ga hili. To wani tauraro na haka, al-kawkabu nan ga an-nuqtatul bayda'u allati tahrusu fil aini. Waton ɗigo na hwari da ke bayyana cikin ijiya. To da al-insanu shi ko ƙwayar ijiyat. Wal insanu hahuna insanul aini, wanga baƙin na ijiya. To da ka wa ijiya ka kakkaɗa ta, wannan nukta da ta bayyana, sai ga ta shige cikin hwata ta ijiya, sai ga ya shiga fi amna'il hujubi, sai ga ya ɓoye. Don hakan ga shi aka nuhi da ba wai tauraro na sama ba. Don haka wannan ɗigo shine alkawkab.
Wa rawsatan quwwimat malan lahu khadarun wa nafsu sahibiha bil mali lam ta'ibi.
Wa rawsatan, sannan na ga turusu kashi, amma quwwimat, an yi mata kima, malan, dukiya mai yawa, lahu khadarun, wanda daraja ta tabbata gare shi. Amma wa nafsu, rayuwar, sahibiha, ma'abuci ita, lam taɗib, bata tsarkaka, bil mali, bata yi daɗi, bil mali, da dukiya. Ka ko ashe ba quwwimat malan ba. Ar-rawsatu muqaddamul anfi, wato gaban hanci aka nuhi. Ita an kawa, gaban hanci aka nuhi. Don hakan ga wa rawsatan kenan, na ga wani gaban hanci quwwimat malan, wanda yake mai sirri yake, wanda da hancin ga a zo a yi mai kima na za a ce kai kuɗi na wallahi hancin ga yana sayuwa da kima mai yawa. Kuma lahu khadarun. To amma wa nafsu sahibiha bil mali lam tadibi, kowa akai baka yadda da ba ce ba kuɗi ga. Abin bai kai haka nan ba ko? Ga kima ga hancin ga amma ba ta ɗebuwa. Lahu khadarun. To zai mina nan. Wa sahafatan go.
Wa sahafatan min nudarin khalisin shuriyat ba'dal mikasi bi qiradin min az-zahabi.
Wa sahafatan, na ga wani akushi, min nudarin, na zinari, khalisin, farantacce, shuriyat, sai an ka saye ta, ba'dal mikasi, bayan wato an yi ƙwange, wato ta yi tasgaro, sai an ka saye ta kuma daga baya bi qiradin, da wani yanki, min az-zahabi, na zinari. To annudaru hahuna nan ga wato shajarun nab'i, iccen magarya. Wa minhu qawlu ba'd at-tabi'ina. Daga gare shi na an samu zancen sashen tabi'ai ya ce la ba'sa an yushraba, babu laihi a sha, fi qidhi, cikin tasa, wato cikin kwano ko kuma akushi na annudari, magarya, anabihi haza, ba zinari aka nuhi ba, annudar farko zinari zaka aza. Amma magarya yaka nuhi, shi can tabi'in nan da ya ce la ba'sa an yushraba, babu laihi a sha, fi qidhin nudari, ba zinari yake nufi ba, wannan ma'ana yake nufi.
Wa mustajishan bi khashkhashin liyadfa'a ma adallahu min a'adihi falam yakhibi.
Wa mustajishan, na ga wani wanda ya bi tara rundunar yaƙi, bi khashkhashin, amma fa sai ya tara hakukuwa, wa ka tara haki ya yaƙi da shi. Kuma liyadfa'a ma adallahu, kuma dun ya tunkuɗe abin da ya kusato shi, min a'adihi, na maƙiya ne, kuma an ka ce falam yakhib, bai yi hasara ba. Al-khashkhashu nan ga fa al-jama'atu, taron jama'a aka nuni, alaihim duru'un, suna da sulkuna, wa aslihatun, da makamai. Su aka nuni. Haka mustajishan bi khashkhashin, na ga wanda ya tara mayaƙan gaskiya na kenan. Waɗala, to shi na ko?
Wa ɗalama marra bi kalbun wa fi famihi saurun walakinnahu saurun bila zanabi. Wa ɗala ya tsawaita ma ƙwarai fa, kalbun kare marra ya shuɗe bi gare ni. Wa fi famihi saurun ga ɓaune nan cikin baki ne. Wani irin kare na ka ɗauka ɓaune. A ce ga kare ya tsuru ya laƙe raƙumi ga baki ko kuma maraƙi. Bai yi ma ɓauna. To amma wa fi famihi saurun, kuma walakinnahu saurun, sai dai ɓaune na bila zanabin bai da bundi. To as-sauru na nan ga alqit'atu, wai ina nuhin kare na ɗauko wani yanki min al-aqidi na ciku, wa huwa nau'un min al-jubni, nau'i dai na na daƙashi. Don hakan ga kare na sato ciku, ba ɓaune na ɗauko ba. Wa kam ra'a naziri filan ala jamalin wa qad tawarraka fawqa ar-rahli wal qatabi. Wa kam ra'a naziri, zai yawa ijiyata ta ga filan giwa ala jamalin saman raƙumi. Yana yiwa. Wa qad tawarraka, kuma giwar ga ta buɗe ƙafafunta, fawqa ar-rahli saman sirdi, wal qatabi da itacen sirdi. Ta buɗe abin ga katattaronta. To alfilu nan ga ar-rajulul fa'ilur ra'ayi, mutum mai raunin ra'ayi, wai na ga mutum mai raunin ra'ayi saman raƙumi, ba giwa ta saman raƙumi ba. Wa kam laqitu bi urdil bidi mushtakiyan wa mashtaka qattu fi jiddin wala la'ibi. Wa kam laqitu, zai yawa nigga mushtakiyan wani mai kai ƙara bi urdil bidi cikin sassan dazuka. Amma wa mashtaka qattu bai taɓa kai ƙara ba fi jiddin ga abin ga gaskiya, cikin gaskiya, wala la'ibin ko wasa. Kaga ba ƙara ta kenan haka yawa ba. Al-mushtaki al-muttakhizu shakwatan wa hiya al-qirbatu as-sagiratu. Al-muttakhizu wanda ya riƙe shakwatan, wato koriyo ko kuma wato salka tannawara, wa hiya wato qirbatu as-sagiratu, al-qirbatu as-sagira, wato salka ya ƙarama. Wa kuntu absartu karrazan li ra'iyatin biddawi yanzuru min aynaini kashuhubi. Wa kuntu na kasance absartu na ga karrazan wata ƙwarya li ra'iyatin ga wata makiyaya biddawi cikin daji. Wato ga wani makiyayi mai yawan kiyo sai zan ta mubalaga ta. Yanzuru yana dibi min ainaini ga idanu biyu kashuhubi yadda ka san taurari. To alkarrazu nan ga kabshun kare wato rago yake nuhi. Yahmilu alaihi ra'i adatahu, wanda makiyayi ke aza kayayyaki ne a kai nai. Wa kam ra'at muqlati aynaini ma'uhuma yajri min al-gharbi wal aynani fi halabi. Wa kam ra'at muqlati, zai yawa kurhin ijiya na ga ainaini idanu biyu, ma'uhuma ruwansu yajri yana gudana min al-gharbi da yamma, amma yana nufin wasaki. Wal ainani idanun nan guda biyu fi halabin suna can cikin Halabu, garin Halab. Kaga idanu inda suke daban, wato inda ruwa kuma suka gudana daban, wato suna gudana da yawa. To algarbu dai nan ga majarad dam'i yaka nuhi, wasukka na idanu. Wal ainani su kuma almuqlatani kwarhin idanu. To shi yake nufi. Wa sadi'an bil qana min ghairi an aliqat kafahu yawman bi rumhin la wa lam yasibi. Wa sadi'an bil qana, na ga wani wanda yake mai bayyana suwana, wanda ya kece kenan, wanda an mai suka bil qana da goron mashi, min gairi an aliqat kaffahu, kuma ba tare da tahuna ne sun ratayu bi rumhin da mashi ba, yawman ko da yini guda, labari wannan magana, walam yasib bai ma zabura ba, amma kuma ga yana suka da goron mashi. To alƙana nan ga irtifa'ul anfi ake nuhi, goron mashi, goron hanci aka nuhi. To na'am, ana cewa kuma wa tahaddaba wasduhu, tsakiya ta ɗan yi doro. Wa sada'a bihi ay kashafahu, kenan sadi'an bil qana wanda ya buɗe hanci ne, goron hanci ne. Wa kam nazaltu bi ardin la nakhila biha wa ba'da yawmin ra'aytu al-busra fil qulubi. Wa kam nazaltu, zai yawa ni sauka bi ardin cikin ƙasa la nakhila biha, babu dabino cikin ta. Wa ba'da yawmin, wai bayan yini guda, ra'aytu al-busra sai ni ga dabino wanda yake ya nina fil qulubi cikin riyojin garin. To al-busrun nan ga jam'u busratin wa huwa al-ma'ul hadisul ahdi bil madari. Ruwa fa waɗanda sabbin sauka na ta hanyar ruwan sama, ruwan da sun ka taru, ni gani cikin alqulub. Don haka ba dabinnai ya gani ba. Wal qulubu jam'u qalibin, wato ga dambo rijiya wadda ba a ɗaure ba. Wa kam ra'aytu bi aqdaril fala dabaqan yadiru fil jawwi munsabban ila sababi. Wa kam ra'aytu, zai yawa ni ga dabaqan ruhi bi aqdari cikin sassan alfala daji, yadiru yana hira, ruhi ka hira. Fil jawwi cikin sarari, munsabban yana wanda ya surmuyo ila sababin zuwa ga zuba. Addabaqu nan alqit'atu min aljaradi, wato gargen hwari. Zai za ka ga yayi wani kamar ruhi, ya tayi zu zai sauka. Shi musamman wanda a cikin daji suna gani. Wa kam mashayikha fid dunya ra'aytuhum mukhalladina wa man yanju min al-adabi. Wa kam mashayikha, zai yawa tsahi fa fid dunya ni gani Ra'aytuhum, ni gane su, fi duniya, cikin duniya, mukhalladina, dawwamammi. Akwai tsahin da ni gani su sun ƙi mutuwa, an dawwamashe su. Wa man yanju, ko wanna ka tsira, min al-adabi, daga halaka? Babu shi. To al-mukhalladu nan ga allazi abda shaybuhu, wanda hurhura ta daɗe ba ta yi jinkiri. Shi haka ne zai yawa na ga tsahin da sun daɗe ba su yi hurhura ba. Ba waɗanda an ka dawwamarsuwa ba, kowa bai dawwama.
Wa kam ba da liya wahshun yashtaki sagaban bi mantiqin zaliqin amda min al-qudubi.
Wa kam ba da, zai yawa, wahshun, namun daji, ba da, dabbar daji, ba da ya bayyana, liya gare ni, yashtaki, yana kai ƙarar, sagaban, wato yunwa, bi mantiqin, da huruci, zaliqin, mai kaihi, wace dabba ka ɗumi, amda, wanda an mahi zarata, min al-qudubi, daga wato takobi, al-qadib, ga yama jini na wuce. Alwahashun nan ga yana nufin ar-rajulul ja'i'u, mutum mai jin yunwa shi awwahashun. Zai yawa mutum mai jin yunwa ya bayyana gare ni yana kai ƙarar yunwa da huruci wanda an mai kaihi.
Wa kam da'aniya mustanjin fahadasani wa ma akhalla wa la akhlaltu bil adabi.
Wa kam, zai yawa, mustanjin, wanda ka tsarki, yana can yana kashi kuma yoce yake. Da'aniya, ya kiraye ni, kuma fahadasani, ya kama hira da ni. Wa ma akhalla, bai naƙasa, bil adabi, ga ladabi ba, wala akhlaltu, ni ma ban naƙasa, bil adabi, ga ladabi ba. Ka san ko sun ɓata ladabi. Almustanji nan ga aljalisu, wanda ya zauna, ala najwatin, wato bisa ga tudu, wa huwa almakanul murtafi'u. Wanda ya zama san don yana saman tudu, ina ƙasa muna hira, ai babu su'ul adabi ko? Amma in kashi na ga yana yocewa, ai akwai su'ul adabi, to ba wancan yake nufi ba.
Wa kam anakhtu qalusi tahta jumbuzatin tudhillu ma shi'ta min ujmin wa min urubi.
Wa kam anakhtu, zai yawa ni gurhanar da, qalusi, ɗan duƙushina, tahta, ƙarƙashin, jumbuzatin, hurin rumani, tudhillu, wadda ke inuwantar da, ma shi'ta, duk abin da ka so, min ujumin, na ajamawa, min urubin, da larabawa.
Aljumbuzatu fa nan ga alqubbatu yaka nuhi, qubba, wato ɗaki hakan ga ruhi ko bukka.
Wal urubu nan ga jam'u arubin, wato mace, wa hiyal mutahabbibatu ila zawjiha, wadda mai tsananin so ga mijinta. Wa minhu qawluhu ta'ala kenan, uruban atraba, mace mai son mijinta, atraban, wanda a tsara.
Wa kam nazartu ila man surra sa'atahu wa dam'uhu mustahillul qatri kasuhubi.
Wa kam nazartu, zai yawa ni ga, ni dibi, ila man surra, ga wanda an ka horanta ma rai, sa'atahu, cikin lokaci ne. Amma wa dam'uhu, sai ga hawaye ne, mustahillun, suna mustahillul qatri, masu zuba wato ɗiga suna. Kasuhubi, da kasan giragizai, a horanta mutum rai kuma yana ƙyalluwa. Surra fa nan ga kuɗi a suraruhu, wanda aka kace ma cibiya, wanda aka ɗebe ma ga ƙyalluwa yaro gai. Wa yusamma ma yabqa ba'da al-qat'i, ana ambaton abin da yayi saura bayan kacewa, to ana ambato ne as-surrata. Maf'uli na na biyu ga yusamma, don shi an kai mai nasba. Kada ka ce an gina lil majhuli. Ma yabqa ɗin nan shi an maf'ulin ka na farko. To don haka shi an na'ibul fa'ili. Duk fi'ilin da ka ta'adiya zuwa ga maf'uli biyu, to maf'uli na farko aka wa wato damma, shi an na'ibul fa'ili. Na biyu ɗin sai ka mai nasba tai. A'adaitu Zaidan dirhaman. To in ka gina lil majhuli, ga Zaidan maf'uli na farko, dirhaman na biyu ko, sai ka ce u'diya Zaidun, sai ka bar dirhaman in da nasba. In ka ce shi ma na'ibul fa'ili na. U'diya Zaidun dirhaman. Don haka sammaitu waladi Abdallahi. To kaga samma na ta'adiya zuwa ga maf'uli biyu. Wani lokaci na biyu da harafi na jara. Sammaituhu bi Abdillahi ko sammaitu waladi Abdallahi. To sai ka ce summiya Abdallahi, kar ka ce summiya Abdullahi. Na'ibul fa'il na nan cikin huwa. Summiya, an ambace shi, kaga akwai huwa ciki. Abdallahi. Don haka ba dole sai an bayyana ba. U'diya, an bashi, dirhaman, dirhami. Don haka ga yusamma ana ambaton ma yabqa, abin da ya saura, ana ambato ne as-surrata. As-surrata ake ce mai. Don haka ga as-suraru. Don shi na ya ce can surra an kace mai cibiya.
Wa kam ra'aytu qamisan darra sahibahu hatta sana wahiyal a'da'i wal asabi.
Wa kam ra'aytu, zai yawa na ga, qamisan, riga fa, darra sahibahu, ya cutar da ma'abuci shi, hatta sana, sai da ya koma, wahiya, mai raunin, al-a'da'i, gaɓɓai, wal asabi, da jiyoji. Al-qamisu nan ga ad-dabbatul kasiratul qimas, wato dabba wadda ka yawan zabura. Wa huwa al-wusubu, shine zabura, wal qafazu, da tsalle. In dabba na yawan tsalle, tana cutar da ma'abuci ita ne wanda ka hawanta, har ya waye gari gaɓɓai ne na rauni. Kamar abin hawa na wanda ka kijijin kijijin, ya faɗa yana ta cira da mutum. Ka gara aje shi, saboda baka lahiya in kana hawa ne.
Wa kam izarin law anna dahra atlafahu lajaffa libdu hasisi sayri muttaribi.
Wa kam izarin, zai yawa gyabto, law anna dahra, da a ce zamani, atlafahu, ya halaka shi. To libdu, da kahun, hasisi sayri, mai gaggawa tahiya, muttaribin, mai makarkata, lajaffa, da ya bushe. To mi ya haɗa gyabto da wannan matsala? Al-izaru nan almar'atu yake nufi, mace. Wa minhu qawlu sha'iri,
Fidan laka min akhi,
to fidan laki.
Fidan laki min akhi siqatin izari, watun iza ko kuma kai tunda abin ga fidan laka. Fidan laka min akhi siqatin izari, izari matata, fidan ta zan fansa laka gare ka min akhi daga ma'abuci siqatin aminci, wato ta zan fansa gare ka. To haza wa kam min afaninin mu'ajjibatin ko da kasra yi ga jimun. Haza wa kam min afaninin mu'ajjibatin indi wa min mulahin tulhi wa min nukhabi. Fa in fatintum li nahnil qawli bana lakum sidqi wa dallakum dal'i ala rudabi.
Yace haza, haka al'amarin yake, kun ga karatu, in ji tsohon nan. Wa kam min afaninin, wato ana jirkita shi. In ma saboda waƙa ko kuma ya zan yana da nazirun fil ahad. Duk wanda yake wato sigatu muntahal jumu'i ya zamanto yana da naziri tamka fil mufrad, akwai mufradi mai awo irin awo ne, to babu komai ana sarrafa shi, sai a jirkita shi. Ko dore wa kun bi jam'in mushbihin mafa'ila aw al mafa'ila bi man'in kafila. Su mafa'ilu da abin irin su afaninu da naniru da rahimu da makamantansu. Irin to duk lokacin da aka sami irin wannan jam'i sai zan Laraba suna da wani mufradi mai irin awo ne wannan kalma, to shikenan babu komai za a jirkita wannan. Amma idan ba a samu mufradi irin awo ne ba, to shikenan ba za ka jirkita shi ba.
Zai yawa fannoni sun mu'ajjibatin masu kawo abubuwan mamaki, ko mu'ajjabatin wannan an cika da abubuwan mamaki sun ga tabbata indi guna, wa min mulahin da daɗaɗan abubuwa tulhi da ke shagaltarsuwa, wa min nukhabin kuma akwai zaɓaɓɓen abubuwa. Ina da abubuwa, in ji shi wannan tsoho. Fa in faɗintum, in kun lura lilahani ga bayanin alƙawli zancen ganau, to sidqi gaskiya ta bana lakum zai bayyana gare ku, kuma ɗal'i gundata wa dallakum zai shiryar da ku ala ruɗabi bisa ga lubiyata.
Na kaga abin da ya faɗi ɗin ga kun lura da shi, to ba sai an faɗa muku abin da zai biyo baya ba ko? In kun ƙara biɗa.
Wa in shudhitum fa innal ara fihi ala man la yumayyizu bainal udi wal khashabi. Wa in shudhitum, ya ɗimautar da ku fa, ba ku gano abin da na faɗi yana dalala akan cewa cikakken ilimi garan ba. Fa innal ara, to aibi ya tabbata fihi, fa innal ara fihi ala man la yumayyizu. Aibi ya tabbata ala man la yumayyizu ga wanda bai iya rarrabewa bainal udi tsakanin icce wanda zai ba da turare wal khashabi da iccen ƙuna.
To ya tabbata fihi cikin wannan. In dai har ba ku abin gaba wanda bai iya rarrabewa tsakanin mallami da wanda ba mallami ba, to shi aibi ya tabbatar ma. Don haka in ba ku gane ne ba, in ji tsoho, to aibi gare ku yake kenan.
Qala al-Haris ibn Hammam, Nomau dan mai himma ya ce, faɗafiqna, sai mun ka shiga nakhbidu muna hagwamniya fi taqlibi cikin jirkitar da qaridihi waƙoƙin nashi, muna ta diba, muna ta diba, amma ba mu gane komai ba. Wa ta'wili da fassarar ma'aridihi abubuwan da ya bijirar wato na hikimomi ciki. Wa huwa yalhu bina yana ta wasa da mu, lahawal khali irin wasar wanda bai cikin damuwa, bishaji da wanda a cikin damuwa.
Shi bai cikin damuwa, don haka yana ta wasa da mu, mun kuma muna cikin sun. Wa yaqulu yana cewa laysa bi'ushiki fadruji. Eh, wannan bai zama cikin shekake ba, fadruji ki hita. Ba ku iya ba da ansa ga wallahi ku tai ku ba da wuri. Ila an ta'assara nitaju sai da haihuwa ta wuyata, ba mai iya taɓuka wani abu. Wastahmaka al-irtitaju, al-irtitaju kulluwar ma'anar waɗannan baituka, wastahkama ya kyautatu. Fa alqaina ilaihi al-maqada. Fa alqaina sai muka jefa al-maqadata majayi ilaihi zuwa gare shi. Ana amfani ga abin da ake gani da ilqa'i, abin da ba a gani sai amfani da ilga'i. Can cikin wato Durratul Khawwas tashi da yayi fi Durratul Gawwas fi Awhamil Khawwas, yayi bayanin wajen matsaloli guda 200 da wani abu waɗanda manya-manyan mallamai ka kore na Larabci. Ga abin da addaidai amma kuma ga wanda ya shahara. Haka ake yi. Don hakan ga ya kawo cewa alga in ba a ganin abu to ilga'i aka amfani. Alga hazihi raka'ata, yayi ilga'in wannan raka'a. Ba a ganin ta. Ma'anata, ruku'i da sujuda da mi da mi an ka ce gwadata. Amma alqa Musa asahu, kaga sanda ana ganin ta, ilqa'i aka wani ba ka ce algaitu asaya, sai dai alqaitu asaya. Abinda ko ya zama ba a gani ne ma'anata sai ka yi amfani da ilga'i. Can ya kawo shi. To kuma ga nan ga kila kurin nusa sun kai mai dunda almaqadatu majayi ai ba a gani wanda ya nuhi na ma'ana. Fa alqai ma'ana sallamna ilaihi, mun ka miƙa wuya gare. To ina jin canza mai kila sun kai. Don fa alqaina ai fa algaina ilaihi almaqadata, sai mun ka jefa mai miƙa wuya. Wa khadabna minhu al-ifadata, ko mun ka nemi fa'idantarsuwa daga gare shi. Fa waqqafana, amma tare da haka ya tsayar da mu bainal matma'i wal ya'si,
Tsakanin tsammani da ɗebe tsammani. Wa ƙala, ya ce, al-inasu qabla al-ibsas. A dai ɗan kawo wani abu takwan a ɗebe kewa. Qabla al-ibsasi ko gabanin a wahalsan wajen fassara ba da aiki. Al-inasu qabla al-ibsasi. Fa'alimna, mun ka san annahu mimman yarghabu, wanga kai cikin masu kwaɗayi na fi shukumi ga kyauta. Wa yartashi, wanga biɗar rashawa ya kai fil hukumi, cikin hukunci sai an bashi wani abu. Wa sa'a aba maswana an nu'arrada, a bijirar da mu lil gurmi, zuwa ga biyan kakkare, aw nukhayyaba, ko kuma a aibanta mu bin rugumi, da turmuzar da hancin mu tilas. Sa'a, sai ya baƙanta ran aba maswana, uban masaukin mu, wato wanda ya baƙuntar da mu, ai mudayyifana. Sa'a mudayyifana, ya baƙanta mai rai haka nan. Yanzu da a tozarta mu wurin nan, wanda ko dole kaga shi yana hita wurin nan in ban manta ba, da hita tai ya cinki wuta, da ya cinki wuta sai wannan da a cikin wuta sama wutar nan sai ya taho ja shi, sai ya kai cikin wani ɗaki, sai isku mutane ana ba da abinci ana rabo. To sai isku wanga tsohon na gehe suna tattaunawa, tsohon na ya yi musu walakanci, bai ce ƙala ba. Har ƙarshe dai ya ga da ya musu walakanci ya ce musu in haza illa asadirul awwalin. Daga baya kuma sai ya ce kai, bari ya gyara halaye ne ya gudda girman kai. Sai ya buɗe baki ya kama haɗin waɗannan baituka. To an kawo nan. To kaga wanda ya baƙuntar da su ya ga wanga mutumin ya ce al'inasu qabla al-ibsasi. Kaga wani abu ya ka buƙata kenan. Lalle a ɗebe kewa, a bashi wani abu gabanin a biɗi bayani. To sai wannan abin ya baƙanta ran wanda ya saukar da mu. Ya ce kada a jingina mu zuwa ga biyan kakkare, yanzu sai an ba mu fa'ida sannan a ce mu biya. To gara mu fara karimci takwan. Ko kuma a tozarta mu bisa ga turmuzar da hancin mu, a ce wani ya zo ga fa'ida amma mun kasa ba da wani abu ai bayani. Fa ahbara, dole sahibul manzili, ma'abuci wannan masauki, fa ahbara, sai ya halarto da naqatan, taguwa, idiyatan, abin jinginawa ga ɗan bagazal, waɗanda aka jingina zuwa ga idu, zaɓaɓɓen raƙumi na taguwa. Taguwa ne na zaɓi can mun yi su amsa idan mina na can cikin daliya ko akwai shi. Wa banatul idi. To wa hullatan, sannan kuma ya hito da wasu kayan ado sa'idiyatan, wanda ake jingina zuwa ga Sa'id ibn al-As. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi bargo, wannan abin da ya bashi sai suturar ta zamanto ana jingina ta zuwa gare shi. An kawo mai kyautar ta haka sai ya ba Sa'id ibn al-As. To daga nan sai aka kama jingina Sa'idiyya, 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 wannan suturat. Wa qala lahu, sai ya ce gare shi, khuzhuma halalan, riƙa su halal na waɗanga. Wala tarza adyafi, kada ka nemi ka kallafa ko ka walakantar da zibalan, ko gwargwadon abin da tururuwa ke ɗaukowa ga adyafi, baƙina. Waɗanga da ni baƙuntar, kakka nemi komi gare su. Ka karimi na kenan. Faƙala, shine zibal, ana amfani da can zubala na lagwani, ba shine ba annan. Faƙala, ya ce, ashhadu annaha shinshinatun ahzamiyya. Na shaida wannan ɗabi'a ta abin jinginawa ga ahzamawa. Wa aryahiyatun, sannan alkhairi na hatamiyatun, abin jingina ga Hatamu Ɗa'i. Wato wanga mutum karimi na, na da halayen ƙwarai. Summa qabalana, sannan ya huskance mu bi wajhin, da huska, bishruhu, wato sakinai, ya shiffu, yana walƙawa, wato yana buɗe, yana abin ga, yana farin ciki, da huska ta farin ciki. Wa nuduratuhu, kore kore ne, tariffu, tana walƙiya, tana tartsatsi. Wa qala, ya ce, ya qaumi, ya ku mutane, innal laila qad jilawwaza, to dare ho yayi gaggawa. Wan nu'asa, ga angaje, qad istahwaza, ya rinjaye, istahwaza alaihimu shaytan. Fafza'u, ku yi riganganto, ilal maraqid, zuwa ga wurin kwana, ku karkata zuwa ga wurin kwana. Wagtanimu, ku ribanci rahata, irin hutawa arraqid, mai kwana. Litashrabu, domin ku kwankwaɗi nishaɗan nishaɗi. Wa tub'asu, a tayar da ku nishaɗan, kuna masu nishaɗi. Duk lokacin da ka kwanta da wuri-wuri, to kana tashi sai ka ji ka huta. Shi abin da annan, wato litaktasibu nishaɗa, don ku samu nishaɗi. Sai a tashe kuna masu farin ciki. Don hakan ga fata'u, sai ku ji daɗin hardace ma ufassiru, abin da zan fassara daga wa'ana ya'i. Don hakan ga adafi na ga litashrabu wa tub'asu fata'u. Ko kuma ya zan jawabi na ga igtanimu ɗin ce ne. Wagtanimu litashrabu wa tub'asu fata'u. Duk adafi na dai, duk illa ta. Ku hardace don in ka gaji ko an fassara. Yanzu irin wannan makama da adda tsawo, tun abu na shiga kana iya jin har ya fara hita.
Da sauran dole sai an koma raba ta, an kama mata sauraren a hankali a hankali. Saboda ƙwaƙwalwa in ta gaji saki ta kai. To shi na ya ce, don hakan ga fata'u sai ku hardace ma ufassiru abin da zan fassarawa. Wa yatasahhala lakum almuta'assiru, abin da ya tsananta sai ya sauƙaƙu gare ku. Fastaswaba kullun, kowa da a wurin nan sai ya jingina sawaba ga ma ra'ahu abin ga da mutumin ga ya gani. Wa tawassada kowa yayi hilo da wisadata majinginin karahu kwana nai. Ko da kowa jiran ya kai a faɗi, a ce a kwanta. Falamma wasanatil ajfanu, lokacin da kwarhin idanu suka yi angaje, wa aghfati difanu, duk mutanen da a wurin nan sun karabkana, dole kowa ya gaji ko sun abin ga sun gaji. Wasaba sai ya zabura da ilan naqati, shi bai gaji ba. Sai ya zabura zuwa ga taguwan nan da an ka bashi idiya. Farahalaha sai ya aza mata sirdi. Summartahalaha sannan ya ɗale ta. Warahalaha ya gaggautar da ita, ya ce tahi, ya mata ishi. Don haka rahalaha ya hauta, wato rahalaha ya aza mata sirdi. Irtahalaha ya ɗale ta. Warahalaha ya mata stata ta tahi. Ya tasuwa. Wa qala mukhadiban, sannan ya faɗi yana mai magana da ita laha, ita wannan taguwar. Ce saruju ya naqu fasiri wa khidi wa adliji wa awwibi wa as'idi. Hatta taɗa khuffaki mar'ahan nadi fatan'ami hina izin wa tas'adi. Wa ta'mani an tuthimi wa tunjidi ihin fadatki nuqu jiddi wajhadi. Wafri adima fadfadin fa fadfadi waqtani'i bin nashi indal mawridi. Wala tahuddi duna zakal maqsidi faqad halaftu halfatal mujtahidi. Bi hurmatil baitir rafi'il umudi innaki in ahlaltini bi baladi halalti minni bi mahallil waladi. Yace saruju aka nuhi ya naƙu ya ke taguwata, saruja zaki yanzu. Fasiri ki tahi can, wakhidi ki yi gaggawa, wa adliji ki ɗibi dare, wa awwibi ki yi tahiyar rana, wa as'idi ki yi tahiyar dare da rana. Hatta taɗa khuffaki sai tahunanki sun take mar'aha makiyayarta annadi mai damshi. Fatan'ami sai ki ni'imta hina izin sa'an nan wa tas'adi ki azirta. Wa ta'amani ki amincewa an tutimi daga ke nuhi Tihamatu, saruja nice ki. Wa tunjidi kake tahi Najadu. Ki amintu daga tahiya Tihama, ki amintu daga tahiya Najadu. Ihin, ci gaba da ƙara bayani. Fadatkin nuku, taguwun ne duka su hanshe ki, su zan fansa gare ki. Jiddi ki yi ƙoƙari, ka san idiya ta fa, amma ka zaɓa ta, naka duk taguwun ne fansa na gare ta. Wajahadi ki iya ƙoƙarinki, wafri ki keci adima fatar fadfadin faƙo fa fadfadin sannan wani faƙo. Ki ta kitar daji. Waqtani'i ki wadatu bin nashi da in kaɗan ne ruwa indal mauridi gun matuzgi, in ki kai ga mashaya, kar ki tsaya ki ta sha, ki ɗan kurɓa ki wuce. Wala tahuddi, kar ki yadda ki saryar da sirdi ki aje ni duna zakal maqsidi koma bayan wancan manufa. Faqad halaftu, ni ko ga alƙawali nan na yi rantsuwa halfata, irin rantsuwa almujtahidi mai ƙoƙari, bi hurmati da ubangijin, waton albaiti ɗaki arrafi'il umudi, waton abin ɗaukaka ma gimshiƙai ne, jam'u imadin. Shine abin ga can, me yake da suna? Fi umudin mumaddada. Jam'u amadin kenan. Innaki, haƙiƙa ke, in ahalaltini, in ki saukar da ni fi baladi cikin gari na Saruja, to halalti ke sauka minni gare ni bi mahallil waladi matsayin ɗana. Ban saishe ki, ban yanke ki. Don hakan ga za a aje ki, ba a aza miki kaya na wahala. Shi alƙawalin da ya mata, amma ta kai shi gida ta kwana. Ƙala ya ce, fa'alimtu, yana cewa saruju ya naƙu, saruju naƙu, fasiri wakhidi. Nisan annahu saruji, wanga ba saruje na. Allazi iza ba'a, wanda in ya sai da kaya in ba'a zabura ya kai, bai tsaya. Wa iza mala'a sa'a, da ya cika kwano nai, in sa'a karkata ya kai. Walamman balaja sabahul yawmi, lokacin da sahiyar yinin nan ta bayyana, wa habban nuwamu, duk masu kwanan nan sun ka halka minan naumi daga kwana, a'lamtuhum, sai ni sanar da su anna shaykha, tsohon nan fa, hina lokacin da asubatu kwana aghshahum ya zai ke musu ya lulluɓe musu, tallaqahumul batat, ya sake su batti, ya gudu. Wa rakiban naqata wa fat, ya hau taguwa ta ya kucci ya tahi. Fa akhazahum ma qaduma wa ma hadisa, baƙin cikin ɗore da tsohon baƙin ciki da sabo duk ya bayyana, ya riƙe su. Ma qaduma da daɗe wa ma hadusa da sabo fa akhazahum. Amma in ba tare da hadusa an ka sa shi ba, in ba tare da qaduma ba, wato ba tare da hadusa ba, to qadama aka bari ne, qadama kullun yake. Amma in suna tare qaduma da hadusa aka game su, shi ko wancan hadasa.
Wa nasu, sai sun ka mance, ma ɗaba minhu, duk abin da ya daɗaɗa na daga gare shi, bima khabusa, saboda abin ga da ya na muni. Summan sha'abna, sannan mun ka wace, fi kulli mash'abin, cikin dukkanin mawatsa. Wai mun ka wawwace, mun ka rarraba, fi kulli mash'abin, cikin dukkanin maraba. Wa zahabna, mun ka tahi, tahta, ƙarƙashin, kulli kaukabin, kowane tauraro. Wato kowa ta san ma inda ya nuha. To alhamdulillah. Fassara ta an abin ganta cike ko. Amin, amin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Mahiya. Amin, amin.